بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Cewa naba'ul lazina min qablihim qaumu nuhin wa adin wa samuda, wato kallazina min qablihim din kenan, kallazina min qablihim kanu aksar minhum quwwatan, su ne mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen annabi Nuhu a ƙasar Iraq aka yi su, wato ƙasar tsohuwar ƙasar Iraq. A nan annabi Nuhu ya rayu, a nan ya rayu da mutanen sai musu wa'azi shekara 50,000 ba su karɓa ba. Yadda muka faɗa a baya, shi ne farkon annabi mursali. Kafin shi annabawa aka yi, amma babu risala zuwa ga kafirai wanda za a yi gwagwarmaya. Shi yasa ya ce inna auhayna ilaika, sai ce kama auhayna ila nuhi, ba zai ce kama auhayna ila adama wa shisin wa Idris wa Idrisa ba, ila nuhi, saboda farko wanda ya karɓi risala ya yi gwagwarmaya da kafirai kamar yadda annabi ya kama auhayna ila nuhi. To daga annabi Nuhu ne sai wa auhayna ila Ibrahim har zuwa ƙasa. Amma sama da shi annabawa ne an aiko su zuwa ga 'ya'yansu, amma ba zuwa ga al'umma da za a yi gwagwarmaya ba. Wa qaumi Adin, sai Adawa su kuma a Yaman aka yi su, su ne farkon Larabawa. Tun da annabi Adam ya fara aihuwa, farkon kabilar da aka yi Balarabiya Adawa ce, Larabawan ƙasar Yaman ne. Mutane masu girman halitta, masu ƙarfin jiki, suna kira man ashaddu minna quwwa. Kuma dama shi Allah baya faɗa da rago. Baka taɓa ganin maƙin Allah wai abun tausayi ramin ne kyamushin shi yana neman me zai ci a ce wai Allah na shirin faɗa da shi ba. Ko da yana kin Allah, Allah ba zai faɗa da wannan a nan duniya ba, zai bar shi fama da kansa tukunna. Amma duk wanda ka ji Allah ya ce na halakar, na kara da su, to sai da suka gagari kowa. Shi sharaɗin Allah bai karawa da wanda akwai wanda ya fi shi ƙarfi, sai wanda ya gagara ya zama Fir'auna ne ba kamansa, ko ya zama Adawa man ashaddu minna quwwa, ko ya zama Samudawa waɗanda ba kamansu. Har Allah na cewa allati lam yukhlaq misluha fil biladi, to su ne wanda Allah ke karawa da su. Duk wanda bai gawurta ba, bakin Allah da bai gawurta ba, bai kai kowa ya ja masa Allah ya isa ce ba zai iya ba, to bai kai Allah ya kara da shi ba. Zai zama wani ƙaramin azzalumi, wani azzalumin da ya fi shi za a zo ya taka shi har a iso azzalumin azzalumai da ya fi kowa ƙarfi, sai Allah ya buge shi. To haka Allah yake kawo musu. Wa qaumi Ibrahim wa ashabi Madina wa mutafikat atatum rusuluhum bil bayyinat. Manzannin sun zo musu da mu'jizozi, sun zo musu da ayoyi bayyanannu na cewa su annabawa ne. Fa ma kana Allah liyazlimahum, Allah bai Bai zalunce su ba, bai cikin ɗabi'ar Allah zalunci baya ciki. Walakin kanu anfusahum yazlimuna, su dai sun kasance su suka zalunci kansu da suka ga shari'a suka ki karɓa. A nan gurin wato cewa da wannan irin ayoyi ne su jabariya, su ƙadariyawa masu soke ƙaddarar Allah suke hujja cewa kowace rai ai in dai manzanni suka isar da saƙo tana ita take halittar ayyukanta da kanta. Kowane ɗan adam shine mahaliccin ayyukansa kyawawa da munana. Allah ya bashi hankali, ya bashi tunani, ya turo annaba su mar wa'azi, in ya karɓa don kansa, in bai karɓa ba don kansa. Maganar kaddara babu, kowa shi ke kaddara aikinsa. Gulatu a cikinsu suka ce Allah bai ma san da abin ba sai ma da kuka aikata sannan shi ma gani a wasu billahi. To suna hujja da cewa gashi Allah ce bai zalunci bayi ba, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, su suke kaddara ayyukansu. To wannan kuskure ne babba dan gajiyar da Allah ne, cewa Allah ba haka ya so ba, Allah ya so abu, kafirai da shedan sun so wani abun daban, sai iradar kafirai da ta shedan sai ta rinjaye iradar Allah, sai zama abin da Allah baya so bai yi nufi ba, ba da sansa ba, haka yake faruwa cikin kauni. Subhanallah, wannan gajiyar da Allah ne. Sannan kuma su kuma mutazila suna hujja da wannan cewa ai su mutazila suna hujja da wannan, dan da farko jabariyawa aka fara samu, da aka samu jabariyawa sai suna cewa insanu majburun ala amali. Bayan yaƙin kawari na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kawari da su balle daga sarkin musulmi Sayyidina Ali, sai aka samu wata jama'a ta uku, ita ba ta tare da mutanen Sham su Muawiya, ba ta tare, amma sun yi mubaya wa Sayyidina Ali, amma sun yi zuwa yaƙi. To sahabbai, akwai sahabbai cikin su manya, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Usama bin Zaid, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Waɗannan su ne fitattu a cikin waɗannan guda huɗu. Suka ce mu mun yi wa, suka ce sai da ne mu maka mubaya, amma ba za mu je yaƙi da kai ba dan muna da uzuri, ba za mu iya yaƙan wanda ya kalmar shahada ba ko min laifinsa, sai dai a yi ta masa wa'azi har ya shirya, amma ba za mu yaƙi wanda ya kalmar shahada ba. Har ma Sa'adu na yi wa yadda yake Sa'adu yana da du'a ba, mutum ne mai son raha, sai ya ce wa sai na la aqtulu musliman ko la uqatilu musliman hatta yuqatiluhu zulbudaini. Yana nuna Usama bin Zaid, in kana so in yaƙi musulmi ka ba mai ɗan wannan tumbin ya yaƙi musulmi tukunna sai ni ma in yaƙa. Yana nuna Usama bin Usama na ɗan girman tumbi haka. Wai yana ishara ga hadisin a katalta ba da an ƙala la ilaha illallah, yadda Usama ya razana ran ma qala illa taqiyatan ya Rasulullah, ya ce Allah shakakta an qalbi fa aita zalik. Muhawarar da suka yi da manzo Allah bayan ya kashe wani a wajen yaƙi ya ce la ilaha illallah, shi Usama bin Zaid, har annabi ya ta maimaitawa, ka kashe shi saboda la ilaha illallah. Ya ce ya sallah, wallahi tsoro ya sa ya faɗa. Ce me yasa baka keta zuciyarsa kaga la ilaha illallah ba ta kai zuci ba? Sai ce istaghfir li ya Rasulullah. Ya ce fa kaifa bi la ilaha illallah, ka nema mun gafara Rasulullah. Ya ce ya zan yi da la ilaha illallah nasa, kai ne ka faɗa aka ce ma musulmi. Ya ce fa ma za la yuraddiduha hatta tamannaitu anni lam akun musliman qabla yawma isin. Annabi bai gushe ba yana maimaita kalmar, wallahi da ne kwaɗe da ma a ce ni kafiri ne yanzu zan musulunta saboda razana. Sai da ayoyi suka sauko ma kan mu'min an yaktula mu'mina. To shine sabi ke ta wa Ali, in kana son yaki mai wanda ya karɓar shahada ba wa Usama takobi tukun, in na ga ya karɓa bi ga yaki ne ma zan. Wato ya san yadda Usama ya razana a ran. To a taƙaice Bayan wannan sun shuɗe da kaɗan, ba su gama shuɗewa ba, sai wata jama'a ta fito sunanta Murji'a, allazina arja'ul hukma, wai su sun jinkirtar da hukunci, ba za su yi hukunci ma ɓangaren Aliyu ko ɓangaren Muawiya ba, a'a, hukunci sun jinkirtar da shi. Sai suka zama wata tafiya ce mai zaman kanta ba, cewa ba za su goyi bayan kowane ɓangare ba. To daga nan wannan tafiya ta haifar da jabariyanci. Su kuma jabariya suka ce ai ba ma wai matsalan Aliyu da Muawiya ba, ai komai ma al-insanu majburun ala amali, sai abin da ya aikata. Dan adam ai duk abin da ya aikata bai da zaɓi, kamar gashin kaza ne ka sake shi a cikin iska, yana da zaɓi sau nawa zai juya kan ya taɓa ƙasa, yana da zaɓi kan wani kafaɗa zai taɓa ƙasa. To wai yanzu haka muke cikin kawo, an sake mu ne ba mu da zaɓi cikin motsi ko kawaici. Don haka Allah ba zai hukunta mu ba a abin da ba mu da zaɓi, tunda shi ya ƙaddara. Allah ba azzalimin kowa ba ne, da haka ba mu da hukunci a lahira. In aka ce musu a'a, to kafiri ya ce a'a, ai kuma kun kira shi kafiri tun farko ya yi imani da Allah, yana imani da Allah. Sai suka ce hujjansu na nas shine Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, da ku da ayyukan ku duk Allah ne, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Wannan su ne hujjojin su na nasi, Allah shi ya halicce ku da ayyukan ku, ba ku da wani mashi'a sai abin da Allah ya so. Hujjansu na hankali kuma suka ce bari mu tambaye ku yanzu, don Allah kafiri, a samu wani kafiri bai taɓa shan giya ba, bai taɓa zina ba, bai taɓa sata, bai taɓa zagin ɗan kowa ba, shi ne gina masallatayya, shi ne biya wa mutane umra da hajji, shi ne gina madatsar ruwa, shi ne biya wa jama'a su scholarship, shi ne taimakon gajiyayyu, shi ne ciyarwa, har ya mutu aikin alheri yake amma bai da imani, ina ne makomansa? Dukkan aikin nan ba zai amfani shi ba? Ba zai amfani shi ko? To me dalili? Ba imani? Yawwa. Suka ce to a koma ɗaya ɓangaren, shi kuma mai imani a samu shi kuma shi ne shan giya, shi ne neman mata, shi ne kaza, shi ne laifi kaza, shi ne kaza. Shi ma kenan in je lahira bai kamata ayyukan su cuce shi ba, dan me? Dan shi kuma akwai imani. In ji su. Suka ce ai Allah ɗaya ne, tun da wannan hukunci dole wannan hukunci. Sai suka amfani da wannan damar suna ta fasikanci, suna sabon Allah. In sun ka tambaye su ce muka a'a, su ba su da ja, sallama ikon Allah kaga suna abin da suke yi. Allah ne ya zartar, in kana da ja sun barka da shi, amma abin da kaga suna yin shi ya zartar musu. Dan haka ba su da ja, aljanna za su je, in ji su. Wai yadda aikin alheri bai amfanin kafiri dan ba imani, to haka aikin sabo ba zai cuci musulmi ba, dan mai? Dan shi kuma akwai imani. Ma'aunin imani, in ji su. To a nan wurin suka yi ta aikata sabo, sai suka fusata waɗansu musulmi, suka ce wajen fishi sai suka overreacting, suka wuce iyaka wajen mai da martani, suka ce kai, kaddaran nan ma ƙarya ce, babu ita, Allah bai taɓa kaddara komai ba, kowa shi ya kaddara aikinsa, daga kuma masu sabo musulman har kafirai masu aiki, duk Allah, duk kowa ya kaddara aikinsa, yadda ya kaddara haka ya samu. Ma ga hujjojin mu alƙur'ani, Allah ne ya ce shi a duk shi ya halakar da kafirai, kuma ma kana Allah ya zama. Kuma Allah ne ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina, ya ce kullu nafs, kullu mri'in bima kasaba rahinun, ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Suka kawo hujjoji irin waɗannan su ma suka ce wannan shine dalili. Dan haka wannan kenan sai ya zama suka rikita jama'a. Aka samu Wasil bin Ata ya tambayi wannan fitaccen malamin na Hassan al-Basri, wanda ya rasu hijira ta shekara 110, a wani masallaci a Basra, ya tambaye shi ya ce ala gafarta malam, me ra'ayinka kan wani dan su Jabariyawa sun ce komin sabon Allah mai sabon da imani dan aljanna. Kadariyawa sun ce komin Idan mutum fasiki komin imaninsa in ya mutu yana kaba'ira bai tuba ba, ɗan wuta ne kafiri. Ba bambanci tsakanin kafirci da sabo. Suka jawo ayoyin suratul nisa'i. Alqur'ani ya ce wa man yasi Allah, a kiyaye karatu, bai ce wa man yakfur billahi ba, wa man yasi Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhiluhu naran khalidan fiha, dawwama zai a ciki ba fitowa, ba kafirci ba, sabo in ji Qur'ani. Wa man yasi Allah wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama khalidina fiha abadan hatta idza ra'aw ma yu'adun. Su kuma waɗannan da suka faɗi haka sai ya ce ana gafarta malam, to kai me fatawanka? Jabariyawa sun ce dan aljanna ne matuƙar mai imani komin sabo mai kaba'ira. Kadariya sun ce dan wuta ne zai dawwama irin dawwaman kafirai, wutansa ba bambanci da na kafirai. Me mafita? Sai malamin ya ce kafin ya ba da amsa shi mai tambayan, sai cikin ɗalibansa Wasil ibn Ata ya ɗaga hannu ya ce ni a wurina wanda ya mutu yana kaba'ira bai tuba ba za a ce masa mumini ba saboda ya mutu yana kaba'ira, ba za a ce masa kafiri ba dan ya mutu da imani, sai dai a kira shi fasiki. In ya mutu ya je lahira masaukinsa manzilatun ne bainal manzilatayn, masauki ne tsakanin masaukin mumini da na kafiri yadda yake a duniya. Kuma wuta zai je, amma wutarsa ba ta kai ta kafirai ba saboda shi yana da imani. To dai ba da wannan amsa bai zauna inda yake ɗazu ba, sai ya canja wurin zama a masallacin ya koma gefe. Wanda amsar ta birge su suka tashi suka je suka kewaye shi. A nan ne malamin nasa ya dube shi kenan ita zala na wasil, wasil ya fita a cikinmu. Malamai na cewa daga nan suka samu sunansu na mutazilawa. Su kuma suka biyo da nasu aqidun, inna Allah yuridu khaira wa la yuridu sharra. In kaga alkhairi haka Allah ya ga dama, in kaga sharri da kai da shaidan kuka ga dama. Mutazila ina hujjar ku alqur'ani? Suka ce gashi karo karo, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasula. Su ma aka yi ta daga da su. To su ne waɗancan da nasu yake haɗari na jabariyawa cewa a yi ta sabo. Da bawa zai je wa Allah da wannan aƙida a kiyama, Allah ya ce to shikenan, tun da ka saba sallama mini a duniya, na hukunta ma kafirci, na hukunta ma sabo ka aikata, na hukunta ma shan giya baka mun taurin kai ba ka yi biyayya, na hukunta ma zina baka yi taurin kai ba ka yi biyayya, na hukunta ma dukkan kaba'ira ka yi biyayya, to yanzu ma zan ma wani hukunci ya zama wajibi kai biyayya, shine ga wutar jahannama zo ka shiga. In ya ja sai ya ce lokacin da na hukunta ma kwankwaɗan giya me yasa ba ka yi taurin kai ba? Ai taurin kai bai kama ka. Ai giyar da kake sha ita ce wasu kuma an hamiman faqatta am'a'ahum, ita ce ai kayan shan ɗan wuta. Dan me an ma damun giya a duniya a dama ma ruwan zafi a jahannama kace ba ka sha ba? Ruwan zafi ya fi ruwan zafi? To kaga bai yadda ya biyayya a duniya bai da iko, in yake a nan lahira kuma Allah ce to randa kowane kafiri ma mun biyayya kai ka mun taurin kai, na ce ka shiga wuta ka ki, to yanzu ka ya zama dole ma ka shiga. Kafirci biyu kenan. Ka kafirce mun randa kowa bai mun kafirci, na ce ga wuta ka shiga ka ki shiga, zaka dole a daure shi a sashi. Allah ya kiyaye. Allah bai zaluntan kowa. To na Ahlus sunnati wal jama'a shine daidai. Allah yana halittar mutane, ya Allah shi ke iradan komai da komai, ya halitta mutane yadda ya musu idanu da kunnuwa da gaɓoɓi, haka ya mutu su irada daidai girman tasu ƙarƙashin iradar Allah mai girma. Yadda zai kama su da hukuncin ji da gani, zai kama su da hukuncin aiki sun aikata. Wa ma kana Allah mu'aziban musulmi.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. والمؤمنون yadda a baki almunafiquna wal munafiqatu, saboda mazaunin imani zuci ne, mazaunin munafici ma zuci ne. Shi yasa can bai ce wal kafiruna, nan yake wal muslimuna ba. Ana maganan zuci ne, ai dukkan su da munafukan da mu'mina ai sahu ɗaya ake sallah. To tunda da zuci ake munafici, da zuci ake imani, da haka kishiyar munafiki mumini, yadda kishiyar kafiri musulmi. Wal mu'minuna, mu'minai maza, wal mu'minatu, da mu'minai mata, da ta al munafiquna wal munafiqatu, ba'duhum awliya'u ba'd, shashin su masu jibintan sashi ne. Ya muruna bil ma'rufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun wahidun ala man siwahum. Yana cewa musulmai jinin su na daidaituwa da jini, wato in an ce jinin musulmi ya zuba, Allah ya kiyaye, ko za a taɓa jinin musulmi, to a nan ba balarabe, ba ba ajami, ba ba ƙuraishi, ba ɗan ƙabila kaza, ba fari, ba baƙi, ta takafa dima'u, jinin su wajen diya daidai wa daidai yake, kuma wajen bin sawun jinin ma da vigo iri ɗaya za a bi sawun jinin za a bi jinin musulmi. Wa yas'a bi zimmatihim adnahu, wanda ka fi rainawa cikin musulmi kace gani ya fi kaskantu, in ya ba da zimma, ya ba da alkawari, to alkawarin ya zama binding akan dukkan sauran musulmi. Ma'ana alkawarin ya hau kansu, dole su ma in ya ba da amana ma wanda ba musulmi, to amana ta hau kansu, dole su ma su ba shi amana, ma'ana ya kuɓuta da kansa. Sannan kuma su a dunkule hannu ɗaya ne akan duk wanda ba su ba. Ba'dhum awliya wa ba'd, sashin su majibincin sashi ne. Ya amuruna bil ma'rufi, suna umarni da aiki mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani da mai muni. Kaga sabanin waɗancan ya amuruna salata, waɗancan wai za qamu ila salati qamu kusala, ko da za su yi sallar ma cikin kasala suke miƙewa su yi, wannan kuma tsayi da sallah suke akan lokaci, ba kamar waɗancan ba. Allazina an salatin sahun wallazina yura'una, ya ce wancan waɗanda su maimakon su ba da zakkan, in ta kama dole su ba su kan bayar ba da ɗaya an fi ku ɗau an ɗaukar han dan ya takabbar minku inna kuntum qawman fasiqin. Ko kwa sannan alqur'ani to ta sai hamu ba da sannu zan musu rahama waɗannan mu'minai maza da mata, Allah ya sa da mu. A nan wurin za ka ga alqur'ani ya ba da hierarchical title na kowane ɗan adam, yana da title na hierarchy nasa na matsayin da yake, tun daga kafiri na ƙasan ƙasa har zuwa musulmi ordinary, har mumini, har waliyi, har sahabi, har annabi da mala'iku, har ulul azmi, har shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ƙwaloli zakin Allah. Duk wanda zaka faɗi akwai title da musulunci ya bar ake bashi. Mu fara daga can ƙasa ƙasa, kafirai waɗanda suka mutu suna kafirci. In mun ce Abu Jahil ne muke cewa? La'anatullahi alaihi. In mun ce Fir'auna ne muke cewa? La'anatullahi alaihi. Su Hama da su Utbatu Rabi'a shi ne muke cewa? La'anatullahi alaihi. Me yasa Alqur'ani ya faɗa? Ya ce innal ladzina kafaru, lamba su kenan, wa matu wa hum kuffaru, shi ne sharadi. Inda na saƙon yawan musulunta, sai in wa matu wa hum kuffaru, sannan ulaika alaihim la'natullahi Wal mala'ikati wan nasi ajma'in. In yana da rai akwai yiwuwar ya tuba, ba za ka ce la'ananne ba ne. Annabi baya son irin wannan la'anar, in ba dai ya kama mutum ya abin la'anar ya zama la'ananne ba kuma. To kaga sai ya mutu yana kafiri aka ce la'anatullahi alaihi. A kaga lambar su kenan, duk wanda ya mutu yana kafiri lambar su kenan. Alqur'ani yana faɗi a cikin haƙƙin Fir'auna: wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na wa yawm al-qiyamati hum min al-maqbuhin. Shi yasa an faɗe su dole a ce la'anatullahi alaihi. A nan gidan duniya mun bi da su da la'ana, a lahira za su tashi a munanan halittu. To sama da su kafirai waɗanda suka mutu suna kafirci, sai wa? Sai musulmi ordinary wanda bai bar kaba'ira ba, amma ordinary musulmi bai iya hana kansa kaba'ira ba, bai iya hana kansa shan giya ba ko neman mata ko duk wani abu na fasikanci, amma musulmi me ya lambarsa? In an faɗi sai ka ji an ce taballahu alaihi ko gafarallahu lahu wa liwalidayhi. A ina aka samu? A Alqur'ani. Qur'ani bai faɗi ma lambar ba sai da ya faɗi kaba'ira. Ya ce ne wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alayhi inna Allah ghafurur rahim. Zaka taba Allahu alayhi. Waɗannan musulmi da yake kaba'ira kenan. Sama da shi akwai mumini da ya fi ƙarfin kaba'ira, ya fi ƙarfin zuciyarsa ta sa yi kaba'ira, sai dai ƙananan laifuka. In tattanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. In kun bar kaba'iru Allah, kaba'irori, Allah ce za mu yafe muku ƙananan laifukan mu kankare muku su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Ramadan ila Ramadan wal jum'atu ila al jum'a mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Daga Ramadan zuwa Ramadan, daga Juma'a zuwa Juma'a suna kafarar laifukan da ke tsakani matuƙar mutum ya bar kaba'ira. To irin wannan shine mumini wanda bai iya kaba'ira, saboda la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, la yashrabu khamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Mai zina in ya zo zina, in musulmi ne musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Da yana da mumini ne da imani yana shi zina. Haka mai sata, haka mai shan giya. Da haka in ya zama mumini, wannan ayar ita ta faɗi lambarsa, ita faɗi wal mu'minuna wal mu'minatu, da ta ƙasa ce ulaika sayarhamuhumullah. Shi zai mun faɗi malaman ilimi sai mu ce rahimahullahu ta'ala. Muka ce Imamu Tirmidhi sai mu ce rahmatullahi alaihi, Imamu Nasai sai mu ce rahimahullahu, Imam Abu Dauda rahimahullahu, Ibn Majah rahimahullahu, Imam haka dai Bukhari, Muslim rahimahullahu, haka muke cewa. Haka ne, haka ne, saboda mu'minai ne. Saboda me? Ga ayat da ta ba su lamba, ulaika sayarhamuhumullah. Sama da malaman ilimi masu wannan lamba sai ajin waliyai da sahabbai. Aji guda, category guda biyu. Akwai category A, akwai category B. Category A shine na sahabbai, category B shine na waliyai. Category A na sahabbai shine sahabi ko yau aka haife shi ya ga manzon Allah, ya fi ƙarfin ka ce rahmatullahi alaihi, sai dai ka ce radiyallahu anhu. Ya wuce nan. Lamban alaihi salam ne kawai ba za ka bashi ba, sai dai ka ce radiyallahu anhu. Dan me? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه لقد رضي الله عنهم إذ يبايعونك تحت الشجرة. مقام الرضا shine makamin sahabbai. To waliyai kuma ina muka samu mu ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu? Ina muka samu mu ce Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu? Mu ce Shehu Abdullahi Jelani radiyallahu anhu? Mu ce Imam Shazali radiyallahu anhu? Mu ce Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu? Shehu Abdullahi Gwandu radiyallahu anhu? Shehu Muhammad Bello radiyallahu. Ina muka samu wannan a Alqur'ani? A Alqur'ani. Ta ina? Alqur'ani. Alqur'ani ke cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan Radiyallahu anhum wa radu anhu. A nan wurin ta yi wani ce a ba amanu aka ce wa amilu salihati ba, ai mu mun imani muna kyakkyawan aiki, mu ma radiyallahu anna kenan. Sai Allah ya ce a'a, zalika liman khashiya rabbahu. Ba duk wanda ya imani ya kyakkyawan aiki ba ne, liman khashiya rabbahu. Kaga ba wai duk dan da haka ne dukkan mu radiyallahu anna kenan. To waye man khashiya rabbahu? Tunda a zuci ne Allah ya ja layi ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Iyaka Allah shi ya san mai tsoron sa ko kuwa? Ai Allah shi ya san mai tsoron sa ko? To Allah ya ja layi ya ce iyaka ba ma wanda yake da kashiya na Allah sai kololin mataki a malamai wanda yake. Ana gani wannan? Sama da su sai ajin annabawa da mala'iku, su kuma aji guda gaba ɗaya, title ɗaya ake ba su, su ne alaihi salam. Annabi alaihi salam ake ce masa, mala'ika alaihi salam. Saboda me? Sura mai aya 182 Allah ya saukar, suratul Safat, da mala'ikun ya fara rantsuwa: wasafati saffa, fazzajirati zajra, fattaliyati zikra. Me jawabin rantsuwa? Inna ilahakum wahid. Da ya shiga surar ya nausa, sai ya ɗauko annabin da ya fi tsufa, farkon mursali, ya ce wa laqad nadana Nuhun fa lani'mal murshiduna fa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim wa ja'alna zurriyatahu al-baqi wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Nuhin fil alamin. Kaga bai ce salatun wa salamun ala Nuhin fil alamin, ya ce salamun ala Nuhin fil alamin. Inna kadhalika najzil muhsinin innahu yu'allimu sabra. Yace wa inna min shi'ati, ma'ana wa inna min shi'ati Nuhin la Ibrahim. A cikin zuriya annabi Nuhu akwai wani babban annabi ma annabi ya ba mu labarin Ibrahim, sai ya kare ya ce salamun ala Ibrahim. Bayan nan sai ya kawo Musa da Haruna, ya ce salamun ala Musa wa Haruna. To tun da salam ake raba, ai Yasin ba wai kawai annabi ba ne, shugaban annabawa ne ko? Shugaban su ne, imamin su ne. Kuma kar ka manta, surar ta zo bayan suratu Yasin ne. Yasin surar liman ne, Wasafati surar mamun liman. Yasin ita ce a sama, sai Wasafati ta biyo bayan, ita ce ke ɗauke da mamu, su ne annabawa da mala'iku ne. Da haka maimakon ya ce salamun ala Yasin, sai ce a'a, salamun ala ali Yasin. In dai salam ake rabawa, to a nemi iyalan Yasin, ƴaƴan gidansa na a rarraba musu ma. Sai da Fatima sai a ce alaiha salam, saboda mai salamun ala ali Yasin. Sayyidina Ibrahim dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har Bukhari, kaga ƙarshen sunna kenan ko? Har asirul Bukhari in ya kawo sai da Fatima ba radiyallahu anha, alaiha salam yake sa mata. In ya kawo sayyidina Ibrahim dan manzo Allah bai sa masa radiyallahu anhu, dan ya san ya wuce nan, ali Yasin. Kaga shekarar sa 1 da watanni yana shan nono ya rasu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kawo, zai hada shi da ƴan mata masu shayarwa a aljanna su shayar da shi. Shi sayyidina Ibrahim dan manzon Allah alaihi salam yake cewa dan salamun ala ali Yasin. Sai da Zainab yar manzon Allah alaiha salam, haka Ummu Kulsum, haka sai da Ruqayya, haka saboda me? Saboda salamun ala ali Yasin. Sura da ta zo karewa sai ta faɗi mala'iku wa ma minna, ta fara da mala'iku, za ta kare da mala'iku. Ta fara da wasafati, za ta kare da wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safuna wasafati. Kamar da ba suwa ne wasafati, sai Jibril ya amsa ce wa inna lanahnu safuna. Wai suwa ne wasafati da aka rantsa da su a farkon sura? Sai Jibril ya amsa maimakon su, ai mu ne lanahnu safuna wa inna lanahnu musabbihuna, mu ne. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To da ta zo karewa sai ta kare da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun kan gaba ɗayan su ma alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Annabi Yahya, alqur'ani na fici suratul Maryam: wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Annabi Isa yana gaya wa, yana faɗi da kansa wassalamu alayya. Kaga bai ce wassalatu wassalamu alayya ba.
Wassalamu alayhi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Ranar aihuwa, ranar mutuwa, ranar tashi. Dama ranar uku ne a samu mutum. Rana uku ba ta huɗu daga ranar aihuwa. Yanzu mun ga ɗaya saura biyu. Daga ita ranar sai ranar mutuwa, sai ran tashi. In dai sun yi kyau, komai ya yi kyau. Zaman lafiya ya tabbata gare ni ranar aihuwa, ranar mutuwa, ranar tashi. To shi kuma Yasin a ina za a ba da nasa? A'a, wata sura can daban za a je. Shi kaɗansa Suratul Ahzab, a ciki a ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaji shi kuma lambar Yasin kenan. Daga nan kuma in an wuce shi, sallallahu alaihi wasallama, duk da in an tambaye shi ya ake salati, sai kama sallaita ala Ibrahim. Shi bai sai nuna abun na musamman ne shi kai aka yi wa, ya nuna an taɓa yi wa Ibrahim ma. Duk abin da zai sa annabi a gan shi daban ya fi kowa, shi bai so, sallallahu alaihi wasallam, tawadi. A taƙaice, sama da wurin sai lambobin da ake ba zatin Allah, ba a ba ko manzon Allah. Annabi azizun ne, annabi jalilun ne, amma ba za a faɗi annabi Muhammad ce jalla wa azza. Tare da shi jalilun ne kuma azizun ne, sai dai Allah ne ya ce jalla wa azza. Kaga lambar kenan, ba za a ce annabi alaihi subhanahu wa ta'ala ba. Har Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a sharhin Fathul Bari ya kawo wato muhawaran malamai kan ana iya wani annabi salati, Allahumma salli ala wani. Yawanci malamai sun tafi ba za a iya ba, suka ce a to ga annabin ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, da Qur'ani ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Da Abdullahi ibn Abi Aufa ya kawo sadaka, sai ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Sa'ad ibn Ubada, annabi ya yi sallama gidan shi, sai ya murya ƙasa, alaikum salam, kar annabi ya ji. Har sau uku. Sai annabi ɗansa Kaisu ya ce, baba, baka gane muryar manzon Allah ba? Yana sallama. Ya ce kai a hankali, ina yi ƙasa ƙasa ne saboda ya ta sallama, albarka da sallama ya ta sauka gidana, shi yasa ban so ya ji. Sai ya fita da gudu ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ai lokacin da ta sallama nan kaji kaji. Annabi ya ce Allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala ali Sa'd ibn Ubada. Sai Ibn Hajar ya ce ai wannan haƙƙin manzon Allah ne, shi yana iyawa ya ce Allahumma salli ala wani, amma wani bai isa ya ce Allahumma salli ala wani ba annabi Muhammadu. Sai dai ya biyo a wa alihi da wa sahbihi ya shigo ta wurin wani ya kai masa a wannan kenan. Wani ulaika sayarhamuhumullah, da sannu Allah zai musu rahama, inna Allah sanalla azizun magwayi ne, hakimun gwani.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. وعد الله المؤمنين، يدعى تيجي وعد الله المنافقين، ننكم وعد الله المؤمنين. Allah ya alƙawari wa mu'minai. Kaga wancan wa'ad wa'id kenan na narko, wannan ko wa'ad wa'adan kenan na alheri. Wa'ad Allahu al-mu'minina, Allah ya alƙawari wa mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, jannatin, ya musu alƙawarin aljannatai ta jimin ta ta anharu, wanda magudanan nan da aka faɗi cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, misal da ta ce magudana na ruwa mai daɗi. Ka san kana jin kishi, ba abin da ya kai ruwa daɗi. Duk abin da ba ruwa ba, kana iya jin kishi ka sha lemon kwalba guda biyar baka ji ya kashe kishi ba. Anharu khalidina fiha, kuma za su dawwama a ciki, yadda wancan munafukai da kafirai wal kufara na jahannama khalidina fiha, su ma waɗannan khalidina fiha za su dawwama a ciki.
Wa masakin ɗayyibatan, da gidaje masu kyan gaske, masu daɗin zama. Kaga can an ja kunne mu an ce wa masakin tardaunaha ahabba ilaykum min Allah wa rasuli. To ga wa masakin ta dawo sakamakon wancan masakin na duniya da mutum ya sadaukar akan son Allah da manzonsa, akwai waɗansu masakin ɗayyibatan. Kaga wancan na duniya ba ce ɗayyibatan ba, tardaunaha ku ne suke wa daɗi, ta yi wani ma ba su masa daɗi ba. Wa masakin ɗayyibatan fi jannati adn, a aljanna mazauni madawwami. Adn an ɗauko shi daga inda za a zauna, a zauna a wuri mazauni, daga wato inda ake ajiye abu ya zauna. Daga nan aka samu ma'adini, ma'adinai na cikin ƙasa, saboda wai mazaunin abubuwa ne ma'adinai da ake cewa. Manzala sa ce cewa annasu ma'adin ka ma'adin zahabi wal fidda, khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faquhu. Mutane da kake ganin su kaman ma'adinan zinari da azurfa suke, waɗanda suka fi kyau mutane kirkin su a jahiliya masu kirki, za ka in sun musulunta ma sun fi kirki yadda na banzan in suka yi ilimi suka musulunta za ka sun fi darajar su yana da karuwa. Jannati adn wa ridwanin min Allah akbar, da yardan Allah maimakon fishin Allah a can kuma. Da la'ana, maimakon la'anar Allah a can, nan kuma yardan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an shiga aljanna sai Allah ya tambayi ya ahlal jannati hal raditum, yan aljanna kun yarda? Sai su ce wa malana la narda ya rabbana wa qad a'taytana ma a'taytana. Dan me ba za mu yarda ba, ka ba mu abin da kuma bai lissafuwa. Alhamdulillah alladhi azaba anna alhazana inna rabbana laghafurun shakur allazi ahallana daral muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Ai dole mu yarda. Allah sai ce ba na ba ku abin da ya fi wannan ba. Su ce yanzu ya Ubangiji har daɗin da kuke cikin nan da wanda bai ce ƙwarai kuwa. Ya ce menene? Ya ce shi ne an uhilla lakum ridaya, in saukar muku da yarda ta, fala asqu alaikum abadan, ba zan taɓa fushi da ku ba har abada. Sai suka ji daɗi cewa ta yi ana cikin jin daɗi in ba tabbacin yardan Allah ba fushi ba na akwai fargaba, ba a san me zai biyo ba. Amma daga nan har abadan har abadan ba iyaka cikin yardan Allah za a rayu. Wa ridwanu min Allah akbar. Yadda aljanna ta fi duniya daɗi, haka yardan Allah ta fi aljanna daɗi. Yadda yardan Allah ta fi aljanna daɗi, haka zatin Allah kuma ya fi yardan Allah daɗi. Kullum Maulana Shehu na lissafa mana makamatu na bayin Allah. Akwai waɗanda duniya kawai suke nema wurin Allah, rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wannan duniyar kawai za su samu. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha. Kaga fa ma lahu fil akhirati min khalaq kenan, wa ma lahu fil akhirati min khalaq summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Bai da rabuwa lahira sai wuta. To sama da su akwai wanda ya san daɗin duniya, ya san daɗin lahira, yana roƙon Allah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Kar ka naɗe hannu tun da ka roƙi Allah daɗin duniya da na lahira, ka tashi kai aikin duniya Allah ya baka duniya, kai aikin lahira Allah ya baka lada, ya baka ladan lahira. Wannan kenan. Sama da shi kuma akwai wanda yardan Allah yake na tunda da Allah ce wa ya yi aljanna kirari, sai ya ce wa ridwanu min Allah akbar. Yardan Allah ya fi aljanna daɗi, to yardan Allah yake nema. Shine Allah yake faɗi wa minan nasi man yashi nafsa ibtiga mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Kaga wannan sai dai ba a ce ma kasabinsa ba, tunda da zuciya ya wuce wancan, ya yi nisa, ya kwaɗaitu zuwa ga fiye da aljanna, fiye da duniya, fiye da aljanna, shi ne yardar Allah. Sai Allah ya ce Allah zai ji kansa, zai bashi, ra'ufun bil ibad. Sama da shi kuma akwai na cikin suratul Kahfi, wasbir nafsaka, wanda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri, ya daure, ya zauna da su. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ba wai yuriduna aljannata ba, ba yuriduna rida ba, a yuriduna wajha Allah, yuriduna wajhahu, zatin Allah suke nufi. Su in dai suka samu Allah ba sa duba yarda da fishi, Allah yayi. Saboda me? Saboda soyayyarsu da Allah ba ta da sharadin samun duniya, Ba ta da sharaɗin su samu aljanna ko yarda, soyayya ce na zallan soyayya, wato al-ishqul ilahi, wanda ke tsananin son Allah ne, wanda yake a bayan Allah ana faɗi irin su Rabi'atul Adawiyya tana waƙa tana cewa a cikin kafiyarta: uhibbuka hubbaini hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul lizaka. Allah, ina son ka son so iri biyu, ina son ka son da kowa yake maka dan kai ahalin a so ka ne, sannan kuma akwai wani so na son zuciya, na so hana ganin laifi. Za ka ga wani kawai yana son shan giya, yadda Abu Nawas da yawa giya waƙa misali yana cewa: da an ka launi fa inna lauma igrahu wa dawini billati kanat hiya da'u. Ka daina ganin laifi na saboda soyayya ta da giya. In wato kana zargi na, kana ganin laifi da zuga ni kake yi da san giyan nan. In magani kake nema, nemo kwalbar giya ka bani na, shi kenan ka mun magani. Yana cewa: litilka abki wala abki li manzilatin kanat takinnu biya Hindun wa Asma'u. Ni bai ni yake ko fashewa ne da kuka, kar ka ɗauka wata ni Hindu da Asma'u ne, wallahi da kwalban giya ne. In ji shi can bakinsa, misali muke badawa. Yace to yadda ka jarrabe waɗansu da son giya da son zuciya, ni kuma haka ne ka jarrabe da tsananin son ka. So ba na neman lada ba, tsananin ciwon so kawai, so hana ganin laifi. To wannan Allah kaɗai ke ba wa manyan bayinsa irin wannan. Faridwanu min Allah akbar, zalika wannan huwal fawzul azim, shine babban rabo.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bisal masir. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya saba kira cikin girmamawa. Jahidil kuffara, kai jihadi, kai zare takobi, kai yaƙi kafirai, wal munafiqina da munafikai, wa gluz alaihim, ka kausa musu, kar su samu sauƙi wurin ka, wal yajid fikum gilza. Can wajen ƙarshen sura mu'minai kenan, qatilul ladzina yaluna min kufari wal yajidu fikum gilza, shi ba ka masa wa gluz alaihim, duk dai gilzan ne, wato ka kausa musu kar su samu sauƙi ta wurin ka. Anan an ga annabi an tambaye shi sallallahu, muna ganin kayi jihadin kafirai, munafikai an ce ka jihadin su kai ba, sai ce a'a, ai su ba da takobi ake jihadin su ba, da harshe ne. Kuna so ne a ga ina kashe su bayan gan sai da mace Muhammad ya gama da makiyansa ya ga ina kashe masoyansa. Wa mawahum jahannam, da su dai wa su muna ga fa'ariqan wa izum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan, da wannan jihadi yake musu. Wa mawahum jahannam, makomansu jahannama ne, wa bisal masir, makoma ya muni.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. يحلفون بالله ما قالوا. Wannan aya ta sauka kan Julasu ibn Suwaidin ne al-Ansari da Amir ibn Qais yaronsa, wato suna da cikin jama'an munafukai, shi Julasu yana cikin abokansa munafukai, sai yake cewa kai, la in kana ma qala Muhammadun haqqan, Ko haqqun ma qala Muhammadu haqqun lananu asharru min al-hamim. In dai abin da Muhammadu ya faɗa gaskiya ne, to wallahi mun fi jakuna lalacewa. In dai har in kana Muhammadu sadiqan lan sharru min al-hamim, mun fi jakuna lalacewa. Shi kuma Aminu da ya ji Ibnu Qais, waɗansu ce Asim ne yaransa, sai ya ce ba ɗansa ba ne, wani sun ce ɗan matansa ne, agolansa ne, kuma ya kyauta masa, za su ya riƙe shi ya kyauta masa, amma soyayyarsa da annabi sai ta rinjayi, ba zai ji wani ko wanda ya riƙe shi uban goyonsa ya yi baƙar magana ka annabi, wallahi ba zai iya juya ba sai ya ji ya kai dan kar shi ma Qur'ani ya sauka kansa. Yana ji ko sai ya ce wallahi annabi Muhammadu abin da ya faɗa gaskiya ne, ku ɗin kuma kun fi jakuna lalacewa, ka faɗi gaskiya, kuma wallahi sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malaman tafsiri sun ce waɗansu ce sai da aka dawo Madina aka zo aka rantsar da su a gindin mimbarin manzon Allah. Shi Julasu, shi Amir dan Qais zai rantse a wajen mimbari. Dama a wancan lokacin ana so a tabbatar da rantsuwa, mimbarin annabi yake zuwa sallallahu alaihi wasallam, yadda yanzu muke rataye Qur'ani da sauransu. To sai shi ma Julasu ya zo ya rantse. To daga baya sai wannan wahayi ya sauka. Ala ayi hali, in a Tabukan ne kafin su dawo gida wahayi ya sauka, sai annabi yake gaya musu cewa ga aya ya faɗa, ya sun rantse wallahi ba su faɗa ba. Shi Julasu din ya rantse ya rufuna billahi ma qalu, wallahi bai faɗi wannan kalmar da Aminu ya kawo ƙaransa ba, ko Asim ya kawo ƙaransa ba, ma qalu wala kada haƙiƙa qalu, Allah ce gaskiya ne ya faɗa, Aminu ya faɗi gaskiya ne. Qalu kalimatal kufri, sun riga sun furta kalmar kafirci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam furta kalma na nuna shakkan sakonsa, ai an ridda. Wa kafaru ba da Islami, ko da da musulmi ne ma sun ridda, sun zama kafirai. Wa hammu bima lam yanalu, sannan sun himmatu su aikata abin da Allah bai ba su dama ba. Mai himmatuwa nan ma sai maganar malamai ya rarrabu. Waɗansu sun ce shi Julasu ibn Suwaid din ne ya nemi kashe Amir kan je kai ƙarar sa wurin manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya kiyaye shi bai samu dama ba. Wani sun ce a munafukan sun taɓa shirya mutum 15.
Eh, lokaci yayi.
To alhamdulillah, Maulana shi ya ce a ga yan uwa, in Allah ya kai mu ladi mai zuwa za a rufe wannan karatu na tafsiri, zai daure mana karatun tafsiri na insha Allah.
Lokaci yayi.
Wannan ladi mai zuwa da safe ƙarfe 10 na safe a nan inda aka rufe bara insha Allah. Allah ya mana gafara. Allah kuma ana gayyatar kowa da kowa saboda zuwa girmama Alƙur'ani, a zuwa karɓi addu'a wajen Maulana Sheikh Radiyallahu anhu. Allah ya mana gafara. Allah ya ji mu zuriyan da yaran da malaman, Allah saka shi nan da alheri. Allah ya ji mu zuriya da hanyar ta barka da sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam ala kai ka ta Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba wa Maulana Sheikh lafiya ya mana fara da sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul Fatiha.
Alhamdulillah.